Yanda suke sa mutane raɗaɗi, su sa uwa ta yi zubar da hawaye, uba ya zubar da hawaye, masoya 'yan uwa zubar da hawaye, ya Allah ya sa hawayensu ya zuba fiye da na waɗannan mutanen.
Barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Danna subscribe, ka yi like, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu.
Akwai wani bidiyo da yake yawo, wasu bayin Allah su uku da 'yan kidnappers ɗin nan suka kama su. Aka suka zo, na jin ko sun buƙaci kuɗi ne ba a biya ba, bayan sun daddake su nan take suka harbe mutum ɗaya a ciki, kuma suka yi bidiyo, kuma suka ce ma ɗayan shi gobe kuma za a kashe shi in ba a kawo miliyan 50 ba, in ba na manta ba. Wannan ya kamata duk wani shugaba, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnan da wannan abin ya faru a garinsa, yalla ya kamata su yi kuka, ya kamata su yi kuka su nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa wanda ya bayyana ne. Akwai wanda ake kashe su wanda ma ba a ma sani ba, haka da sa bindiga su harbe. Bayan ya harbe shi, ya masa bullet biyu, ya ce ku juya shi, suka juya shi, suka tabbatar, ya ce kun tabbatar ya mutu, eh, ku ja shi ku kai shi. Aka ja ka burgar shi, ya sake bin ya sake harbin sama, ya sake harbin gawa. To kaga ana jin tsoro mu waɗannan shugabannin. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, Allahumma fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya ce zai jibanci jagoranci ko lamarin al'ummata da sunan shi shugaba ne, sai ya kuntata musu, Allah ka kuntata masa. Wanda kuma ya jibanci lamarinsu ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa. Wallahi al'azim, yau da za ka sa kyamara ka yi bidiyo ka zagi shugaban ƙasa, duk inda ka shiga sai an nemo ka. Duk inda ka shiga sai an nemo ka. Ko ka yi bidiyo ka zagi gwamna, duk inda ka shiga, kowane jeji ka shiga, sai an ji an zaƙulo ka. Ma wannan rai suka kashe, wanda wannan ran halama ta fi ran shugaban ƙasa daraja a wajen Allah, halama ta fi ran wannan gwamnan garin daraja a wajen Allah, amma aka kashe ta. Ran da Allah ya ɗau shekara da shekaru, shi ya halicci sinadarin maniyyi da ƙoyin mahaifiyar wannan ran, ya cakuɗa su ya ajiye a cikin mahaifan wannan ran, ya ci gaba da renon wannan ɗan tayin, ya girma, shi ke ba shi abinci a cikin ciki har ya fito, ya ci gaba da ɗaukan nauyin rayuwarsa, ya kai yanda ya kai. A cikin abin da bai kai minti ɗaya ba, wani ya sa bindiga ya salwantar da wannan rayuwar. A lokaci guda kuma su shugabannin sun zaga hala sun je har anguwan wannan yaron, sun ce sun yi alkawari za su tsare masa rayinsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Kai ka ɗauka cewa kamar idan mutum ya zama shugaban ƙasa ko gwamna, kai ka ɗauka shi yanzu duk wani laifi an ɗauke masa, zai yi abin da yake so. Amma sun manta da cewa a lokacin da ka zama shugaban ƙasa ko gwamna, yanzu ne ka jawo ma kanka bala'i. Don yanzu za a tambaye ka, ba hakkin ka kaɗai za a tambaya ba, hakkin duk wanda ke ƙarƙashin ka sai an tambaye ka. Wallahi al'azim, waɗannan shugabanni idan da gangan suka bari ake kashe mutane haka, na rantse da Allah sai sun yi ɗan dana sani a filin kiyama. Allah ba zai taɓa barin su ba. Da ka iya shiga hurumin Allah ya ƙyale ka, ya ba haƙuri, ya yafe maka, amma wallahi al'azim ba za ka shiga hakkin bawa Allah ya ƙyale ka ba. Wallahi waɗannan shugabannin shawari kawai su yi sauri su ajiye mulkin nan a lokacin da kullum ake rasa rayuka, ya na cewa wallahi ba za su iya ba. Wallahi al'azim ba za su iya ba. Su ajiye kawai, a samu waɗanda ake ganin za su iya. Ya zama na inda a karkatar da dukkan dukiyan bajet ɗin shekara na Najeriya don a ga kowace rai ta yi bacci cikin salama, wallahi ba titi ba ne buƙatarmu. Shekara tun 1999 har yanzu wasu titin ba a yi ba. Kuma.
Kuma dukiyar da aka kashe, inda za a yi titin, da babu lungu da saƙon da ba za a yi titi ba. Harkar lafiya bai gama gyaruwa ba, ko ka ce bai gyaru ba. Ɗazu ne yake gaya mun, matarsa ba lafiya, shi ma yana tafiya ko sai ji idonsa ya shafe, ba ya gani. Lalume tsaya ya je dai garin ya sa mai tafiya asibiti, aka je aka duba asibiti, test kawai ya yi wajen kusan naira 20,000. To ina magani? Amma a lokaci guda ana cewa ana yi ne don talakawa. Wallahi al'azim, duk talakan da ya sake zaɓen wanda ya san cewa ba zai tsare masa rayinsa ba, wallahi shi ma Allah sai ya tambaye shi. Allah sai ya tambaye ka. Wallahi ka sani, rai a wajen Allah ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Kuma ka gwada ka gani, ka fito kawai ka zagi shugaban ƙasa, Allah sai an nemo ka, duk jejin da ka shiga sai an nemo ka. Amma waɗannan suna fantamawansu. Wai mutum ya yi bidiyo ya sa bindiga ya harbi mutum, ana kallo ya kashe mutum, ana kallo ya harbe mutum. Kuma ɗayan yanzu an gaya masa cewa shi washe gari in ba ka kuɗi ba za a kashe shi. Kuma a lokaci guda wannan shugabannin suna barci da idonsu biyu. In ka taɓa ka zo ka yi magana, wasu sai su ce maka ai ba a nasiha wa shugaba a bayyane. Kuma ƙarya ne. Wallahi shi shugaban ka tambaye shi, da a masa nasiha a bayyane ya gyara aikinsa, da a ƙyale shi mutu bai gyara ba ya je shiga wuta, wanne ya fi so? Ka tambaye shi mana shi. Wallahi wannan abu akwai abun tsoro a ciki. Ga du mai hankali, ga du mai hankali. Wallahi kada ka zaɓi mutumin da kasancewa ba zai iya tsare maka rayinka da na 'yan uwanka ba. In fa da Allah ya ga dama, da fa kai ne a wannan wajen yaron aka sa bindiga aka harbe ka. In fa da Allah ga dama da haka ne fa, kuma baka saka ce kai bari a harbe ka ba. Kuma baka san gobe me zai same ka ba. Kuma waɗannan shugabannin dan an kashe ka ba abin da zai tsaya cikin hidiman mulkin su. Wallahi al'azim, in kana so Allah ya tambaye ka, ka sake zaɓen shugaban da an kashe maka rayuka. Na? Eh, su ne. Wallahi in ka sake zaɓen tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnan da ba za su iya tsare maka rayinka ba, ba za su bari ka yi addininka ba, noman ma ba za ka yi ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi su kam na rantse da zatin Allah, wallahi su shirya sai Allah ya tambaye su. Saboda wallahi wannan rayuka da ake kashewa, wallahi ba za su tafi a banza ba. Wallahi ba za su taɓa tafiya a banza ba. Wanda aka harbe shi da sauran 'yan uwansa da aka harbe a baya, da wanda hala an kashe su yau, da wanda za a kashe su gobe, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Allah ya musu rahama, ya sa aljannar firdaus ce makomarsu. Waɗannan masu kisa, Ubangiji Allah ya musu abin da ya ga ya dace da irin aikinsu. Allah ta'ala ya sa yanda suka sa rashin imani suka kashe masa halittunsa, Allah ya sa musu rashin imani hallaka su. Wallahi al'azim, waɗannan mutane ba mutanen Allah ba ne, ba su da tausayi, ba su da rahama a cikin zuciyarsu. Babu tausayi, babu rahama. Allah ya gana musu azaba yanda suke gana ma halittunsa azaba, yanda suke sa mutane raɗaɗi, su sa uwa ta yi zubar da hawaye, uba ya zubar da hawaye, masoya, 'yan uwa zubar da hawaye. Ya Allah ya sa hawayensu ya zuba fiye da na waɗannan mutanen. Wallahi al'azim, in ka gani sai ka yi kuka, kuma ka shiga ka duba ka gani. Cikin kafin minti ɗaya kawai mutumin da yana motsi ya koma ba abin da yake yi. Wannan shugabanni in ba su gani ba, wanda suke lura da harkar midiyansu sun zalunce su, kuma ba su da amfani, kuma azzalumai ne wanda ba su nuna musu ba. In kuma sun gani ba su ɗau mataki ba, to Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinmu. Su kam Allah ya canza mana su.